Masa na cewa yana da hannu a cikin juyin mulkin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Su da iyalan shugaban da aka hamɓarar da kuma tsohon jakadan Faransa a Nijar duk sun yi zargin cewa Muhammadu Isufu ne ya kitsa kutun gwilar raba Bazoum da mulki. Alhaji Zakari Umaru tsohon mai bawa shugaba Muhammad Bazoum shawara ne kuma na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou. Ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Abin da za ni ce ba amsa ba ce zuwa ga wannan yarinyar diyanmu, ɗiyan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wannan zancen zance ne wanda ba ita kaɗai ba ta yi shi, duk wani makusancin tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya yi wannan zance. Abin da mu muka sani, duk abin da wani ya hudi makamancin wannan daga bakin shi ya fito, shi tsohon shugaban ƙasa shi ne ya zargi Muhammadu Issoufou da cewa yana da hannu cikin wannan juyin mulki da aka yi muna, saboda mu muka hauda shi bisa mulki kuma Muhammadu Isu ya hauda shi bisa kujerar mulki. Muhammadu Isu shine ya shirya doki, ya ɗarma mai sirdi, ya hauda Muhammadu Bazoum bisa wannan sirdin, kuma bai zamna ba da kyau, bai kama jikin shi ba, ya hwado daga bisa wannan dokin, kuma ya ce Muhammadu Isu ne shi yasa ya hwado. Duk wannan zance daga bakin Bazoum Muhammad ya huto, kuma ina so kowa ya san cewa ba Muhammadu Isu ba da ya hauda Bazoum bisa wannan dokin, babu wani shugaban jam'iyyar da ta hauda Bazoum bisa mulki wanda yake da hannu bisa haɗuwar shi daga dokin nan da Muhammadu Isu ya hauda shi. Zancen banza ne, duk wanda ya faɗe shi maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Zancen nan daga bakin shugaba Bazoum ya huto. Abin da ya sabke Bazoum, abin da a dalilin juyin mulki shine rashin iya mulki na shugaba Bazoum.
Wannan ya ta tsohon shugaban kasa Bazoum Muhammad ta ikirarin cewa tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya tura wasu mutane domin a lallaɓi ubanta da cewa Bazoum Muhammad ya sa hannu kan takardar za a gabatar mishi, wadda in ya sa hannu kan wannan takarda za a gurfana a gaban kotu domin ya hita daga cikin waɗanda za su sake yin takara a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta PNDS Tarayya da Muhammadu Isu ya dawo kan kujerar mulki.
Ba mu aiki da abun da yaren nan ta faɗi, amma abin da nake so kowa ya sani, Muhammadu Issoufou bai taɓa iza kowa ba inda Bazoum. Akwai abokansu wanda suka yi niyya lokacin ba amshe mai waya ba, sun yi maganganu da yawa na jawo hankalin shi, amma ya nuna musu ƙarara da ba zai saurare su ba. Mu abun da muka yi fata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a sako shi tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya faɗi wannan abubuwan ido na ganin ido, ya ba da shaida na cewa Muhammadu Isu ya tura mai mutane idan ya yi murabus, ko ya tura mai mutane don a yi wata sasantawa bisa ga abun da shi Muhammadu Isu bai san da shi ba. Shi ne muke so 'yan ƙasa su sani, kuma duk wani magoyin bayan Muhammadu Isu ya tabbatar da cewa babu wata hujja ko wata shaida wadda wani zai kawo na cewa Muhammadu Issoufou yana da hannu cikin juyin mulkin da shi ya yi kokowa ta shekara da shekaru don shekaru. Abinda za ni ce ma 'yan ƙasa su yi haƙuri, lokaci zai zo wanda gaskiya za ta bayyana. In ma mu ban bayyana ta ba, Allah zai bayyana ta. Shine muke fata, muke kira ga 'yan Nijar su yi haƙuri, gaskiya za ta bayyana.